To a yanzu haka an tabbatar da cewa jihar Diffa ita ce jihar da za ta karɓi baƙuncin kokawar gargajiya ta bana. Tuni dai masu tsara jadawalin kokawa na ƙasa suka fitar da wata sanarwa inda suka tabbatar da cewa jihar Diffa ita ce jihar da za ta karɓi baƙuncin kokawar gargajiya ta bana. To ana sa rai jihar Diffa za ta karɓi wannan baƙunci ne tun daga ranar 23 na watan Disamba na shekara ta 2022 kenan zuwa ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2023. Tuni da a yanzu haka za a iya cewa an sanar da al'ummar jihar Diffa domin dai su kwana da hirin cewa wannan jihar tasu ita ce za ta karɓi baƙuncin kokawar gargajiya ta bana, kokawar da ake shiryawa duk shekara a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai masu tsara jadawalin kokaye-kokaye na wannan ƙasa ta Nijar suka fitar da wannan sanarwa ko inda suka tabbatar da wannan jihar Diffa ita ce jihar da za ta karɓi wannan a wasan kokawa na gargajiya a wanda ake shiryawa duk shekara a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, wasu dai suna ganin wannan jiha ta Difa na ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar matsalar a tsaro a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda yake duk wanda yake a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san cewa jihar Diffa ita ce jihar da ta fi kowace jiha fuskantar matsalar tsaro, wanda take fama da hare-haren 'yan ta'adda wanda suke kawo hare-hare a wasu sassa daban-daban na wannan jiha. Wanda kuma suke ganin to ko shakka babu fa ya kamata hukumomi su tsaurara tsaro a wannan jiha ta Nijar, a wannan jiha ta Difa, musamman idan aka fara wannan a kokawar gargajiya a cikin wannan jiha ta Difa. Ba da ba suna ganin wasu suna ganin wannan kokawa ce wacce ta ƙunshi al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya, har ma daga ƙasashe maƙota ana samun mutane suna shigowa duka dai domin halartar wannan kokawa ta gargajiya da ake shiryawa duk shekara a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda wasu suke ganin hakan zai ba da dama wannan jiha ta Difa ta cika ta batse da al'umma, wanda kuma ko shakka babu wasu suna ganin to fa ya kamata hukumomi su tsaurara tsaro a cikin wannan jiha ta Difa a daidai lokacin da ake gudanar da wannan a wasanni na gargajiya da aka saba yi duk shekara a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To yanzu haka dai tuni wannan jiha ta Difa an tabbatar mata da cewa ita ce za ta karɓi wannan bakuncin kokawar gargajiya tun daga ranar 23 ga watan Disamba na shekara ta 2022 zuwa 1 ga watan Janairu na shekara ta 2023. Tun dai za a iya cewa wannan a tsari na jadawali da ake fitarwa duk shekara a jihar Diffa ita ce za ta karɓi wannan bakunci.